Fatima, ina baban Muhammad yaya Azdan mijina kenan. Sai na ce mata ƙarya kike yi, lafiyan shi ƙalau, mun yi waya da shi yanzu ya tashe mu da asuba muka yi sallah. Sai ta ce to kira mun shi a waya. Sai na ce ba zan kira miki shi ba, in kina neman wani abu ne in je kicin in ɗauko miki. Sai ta ce min a'a, wallahi ya ma rasu da yaron ta babba suka zo. Sai yaron yake ce mata, mama kawai ki gaya mata rasuwa yake, zo mu tafi. Sai na ce mata waye ya rasu? Sai take ce min mijina ne ya rasu. Sai na ce ƙarya kike yi, ba rasuwa yayi ba, lafiyan shi ƙalau, duka shekaran jiya na raka shi ya tafi.
Yi haƙuri.
Sai daga nan sai na tashi zan tafi, sai ta riƙo min hannu haka na fizge, sai hannuna ya daki jikin ƙofa, sai na fizge na ruga da gudu. Ina fita waje na ga duk mutane ma sun cika ƙofar gida, kowa ya sani an yi posting ɗin shi. Ni ba ni da babban waya. Sai aka dawo da ni gida. Daga nan sai shi Abubakar Makau ɗin abokin mijina sai ya zo suka kawo mota, sai aka tafi da ni da maƙotana, aka tafi da ni Katsina. Bayan mun je Katsina da daddare, washe gari ƙarfe 11 na safe gawar shi ta ƙaraso gidan nasu. Sai suka fito da shi aka mishi wanka, rauni a cikin kai.
Yi haƙuri.
Daga nan aka yi kwana 3, sai Abubakar Makau ɗin ya ce insha Allahu tunda an kulle direban kuma motar kamfani ce, ba za a taɓa sakin shi ba sai an san abin da aka yi, sai sun biya diyya. Nan dai ya faɗa. Bayan kwana 3 sai aka ɗauke ni daga gidan su mijina.
Kina ji? Ɗan dakata da bayanin.
To.
Share hawayenki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ƙara haƙuri.
To.
‘Ya'yanku nawa?
5.
‘Ya'yanku 5. Ki yi haƙuri, kin ji?
To.
Akwai wani wanda kuke zuwa tare da shi, kun zo da shi yau?
Mm.
Ina yake?
Gashi nan a baya.
Yallaɓai, zo ka zauna. Kin san me yasa na dakatar da ke?
Mm-mm.